Shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, duk iya damar da daidai ya basuwa, ya basuwa fa.
Wata sabuwar tafiya ta ɓullo a jihar Kebbi. Me za ka ce a kanta?
Wata sabuwar tahiya kuma? To, shi awa ga sabuwar tahiya. Ke gane ya malama, mutum ba zai bar ɗaki ne ba, kana kwance lahiya lau, kana komi da komi, ba ka da wata damuwa. To sai dai a ce ma ka hito ka tai a kama a yi wani ɗaki, kuma ga ruwan sama ga iska. Kai kaka to, kai don kana ɗaya ɗan kayan wahala. Ina so in ƙara ba da shawara ga mai girma gwamna, saboda gwamnati faɗi gare ta. Hiya in ana yin ta tun kamin a gangara, in an haga matsala aka riƙon birki, ba sai an gangara ba. Yanzu yana magana gada aka yi jihar Kebbi kaka, ban san mutum guda wanda ya noma na ba, saboda ko bara ni kaɗai ni buhu 380, kuma cikin garin ga na birnin Kebbi, ba ko wani wuri ba, nan gangaren ga na duka ni yi su buhu 1386 na shinkafa. Amma yanzu haka magana gada aka yi, ni har yanzu ga magana gada aka yi, takin da mai girma gona ka basuwa ana taba mutane, wani jikka 10, wani jikka 20, ni ko jikka 3 ba su to ga hannuna ba.
Biki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirin namu na Kukan Kurciya, wanda masu iya magana kan cewa jawabi ne. Kada dai ku manta, shirin Kukan Kurciya shiri ne da ke zuwa muku a wannan tasha ta IMS Online TV, wato Information Management Services. Haka zalika, shirin Kukan Kurciya shiri ne da ke tattauna muhimman batutuwa wanda suka shafi hukumomin gwamnati tun daga matakin ƙananan hukumomi, matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau shirin Kukan Kurciya nasarar gayyato muku matashi ɗan gwagwarmaya mai fashin baƙi, wato Alhaji Hashimu Ɗankadi. Alhaji Hashimu, mune maka barka da zuwa.
To, ina godiya.
Kafin mu tsunduma cikin shirin mu yi zamiya, masu kallon mu da sauraro za su san wane ne Alhaji Hashimu Ɗankadi.
Sunana Hashimu Alhaji Malami Sarkin Fawa Ɗan Kadi, Ƙofar Dindi, kuma nan cikin garin birnin Kebbi, Kebbi State. Kuma na ɗan haifen Kebbi State nake, na an da uwayena da kowa cikin garin birnin Kebbi suke.
La'akari da maudu'in shirin na shugabanci na gari. Menene shugabanci na gari?
Eh to, abinda a shugabanci na gari, kowa a bashi dama ga gwamnati ta demokuraɗiyya wadda bata saba ma doka ba. Shi a shugabanci na gari. To, game da wagga tahiya da ake ciki yanzu ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, yana iya ƙoƙari na wallahi bakin gargado ta wasu ɓangarori. Amma wasu ɓangarori waɗanda yake wakiltawa gare su wasu abubuwa suna yadda suka ga dama da su. Abinda ko yasa na ce yadda suka ga dama, saboda bisa ga tsarin wannan tafiyar, in an ka diba duk waɗanda an ka wahala da su da wannan tafiya, ba suna ake damawa da su yanzu ga bisa ga tsarin da ake ciki ba. Baya ga haka kuma, in an ka koma ta fannin noma da a ƙarin abin da a gabana yanzu, mai girma gwamna yana ƙoƙari ga abin da ya shahi noma, ya ba mu taki kyauta, ya ba da sololi na ban ruwa, ya ba da injinma, ya ba da power tiller waɗanga da aka noma. In an ka diba yanzu ga magana ga da aka yi, jihar Kebbi kakaf ban san mutum guda wanda ya yi noma na ba, saboda ko bara ni kaɗai ni buhu 380, kuma cikin garin ga na birnin Kebbi, ba ko wani wuri ba, nan gangaren ga na duka ni yi su buhu 1386 na shinkafa. Amma yanzu haka magana ga da aka yi, ni har yanzu ga magana ga da aka yi, takin da mai girma gona ka basuwa ana taba mutane, wani jikka 10, wani jikka 20, ni ko jikka 3 ba su to ga hannuna ba. Baya ga haka, Kuma ina so in ƙara ba da shawara ga mai girma gwamna, saboda gwamnati faɗi gare ta. Saboda tahiya in ana yin ta tun kamin a gangara, in an haga matsala aka riƙon birki, ba sai an gangara ba. Don an riga an gangara shi kenan. To tahiya in ana yin ta an ka ga illoli ga waɗanda aka ba da illa ga tahiya. To aje su aka yi, duk yadda aka hudda da su, duk yadda suke ga jiki, ajiye su aka yi a ɗauko waɗanda a ci gaban al'umma. Saboda shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, duk abin da fata ta ga ra'ayi ne ga rai ne, ya ƙaƙa za a yi al'ummar jihar Kebbi su ta su samu ci gaba. To amma sai ga wasu waɗanda rayuwarsu ba haka nan ba, kuma sun manne, kuma suna ganin awa babu yadda za a yi a ya hishe su cikin wannan tahiyar. Kuma abin ya soma tahiya bisa ga haka. Yau har an kai shekara 2 ana mulki. In an ka diba ga mu muna cikin waɗanda sun kai wahala ta siyasa sosai. Lokacin da ana fafutukat yin wannan siyasa, ina gaya miki, mutanen da sun ka taru garkata da manyan motoci sun kai mutum kai sun hi 1000. Ko motar da an garkana ta hi 300, babu ko wani aje mota. A wata lalura ta aka yi. Amma yau don mutanen nan da ke gani da an sun ka te sun ka roƙan wannan alfarma ne kama an ga lalura, babu ko guda. Aminin Zorma ɗai adda dama. Shi ɗai, shi ko aikin ga yayi mai yawa. Ko tashi shi, ko tashi shi, bai iya aikin ga saboda iyawa da jama'a sai Allah. Don haka shi yasa ni nika roƙon mai girma gwamna, don Allah wasu abubuwa bisa ga ƙoƙarin da yake, saboda shi da jagora bai yiwuwa ya buɗe abu wani ya mace shi. Yanzu ga irin wata rana da ya tai shi mai girma gwamna kamfe da kai ne inda mahaifina sarkin fawon ƙasar Gwandu. Ni gani, ni cilasta sarkin fawa ya biɗa ma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ni ce, "Baba, siyasa ta kama ka. Tunda sarkin Kauran Gwandu ya zo har inda kake gabanka ya roƙe ka ya ce baba ne kake." Ni gani ni ɗau mataki ne sashi bai ko son shiga siyasa. Duk local government ɗin da ya zagaya ya ta ya roƙa ma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu alfarma ga mutane nai masu harkar sai da nama. Ni na samu motar nan mai an kace an ka roƙa mai alfarma tare da ni. Amma ke ga da ni da shi baban nan yau da mun zan yan kallo. Kuma ga abubuwa na tahiya da ya kamata. Shi jagora na iya ƙoƙari ne fa. Amma wasu don abu in ya zan ba a cewa gwamna sai ya yi komi, komi na nashi. Shi a unhwanin sauran makarabai da sauransu duka, kwamishinoni mina na da sauran daraktoci da wasu abubuwa da wasu mukammai dai daban-daban na harkar siyasa. Saboda in mai girma gwamna bai yi wanga abu, wasu zuwa ɗaya za su yi su yi wanga abu, wasu zuwa ɗaya za su yi abin. Yanzu in an ga diba yanzu ga jihar ga, ke ga in mun kai dibi wani abu cikin wata tsohuwar tahiya ta can baya. Yanzu ga in mun ka dibi garin mu ɗaya na birnin Kebbi, muna iya nuna masallatai sama ga 300 waɗanda muka cewa PM gwamna ya yi muna su wannan tsohuwar tahiya. Amma yanzu ko guda ga wagga tafiya ba za mu nuna ba. Haka mu ba abin jin daɗi na gare mu ba cikin tahiyar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a kawo wani abu na suka. Kuma shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu duk iya damar da daidai ya basuwa, ya basuwa fa. Ba mutum na mai tauye ma'auni ba. Amma abin dai bai wanda ka yi ne bai ba da haɗin kai yadda ya kamata ya ba. Alhali in ya ba da haɗin kai, lalurorin ga ya samu lada, ya samu lada. Abin da a samu, kaga ni gani shi yanga na gwamnan ga na yanzu, baki na da nashi mun yi wata magana da shi ta a taimaka ma wasu al'umma na masallacin ƙofar Dinde a sayi musu injin. Kuma ya ce zai sai da ya dawo Sokoto. Har yau ni ɗora kiran shi ya ƙi ɗauka waya. Sai da ni ba su 430,000, ni ba marigayi malamin lada, ni ce ya ta sai shi. Saboda ni ban iya wannan abin kunya.
Bismillah.
Eh, muna bayani ne yanzu ga in an kai la'akari mu Bisa ga yanayin da ka faruwa na requesting ɗin abin da ni ga PM mai girma gwamna na ya sai ma mutane masallacin ƙofar Dindi injili na in an ka ɗauke wuta su tayar don jama'a su ga haske. Ya gaya mini cewa yana Sokoto, amma da ya dawo zai sai shi. Daga ƙarshe ina kiran shi ta waya ya ƙi ɗagawa. Sai da wallahi ni ɗebe kuɗi na ₦430,000 ni ba malamin ladan, ni ce ajiya sai injin. Sannan ba wani mutum guda da ya taɓa mai hanyar da na samu 30,000 cikin wannan gwamnati ta Dr. Nasiru Idris Kauran. Amma mu adda abin mu ta muta kuma muna nan ciki. Saboda mu mun san bai san iya gwargwadon abin da muka yi gare ta ba. Da ya sani waɗanda matsalolin an ƙare. Wallahi mun sani. Don haka muna nan biye gare ta, kuma muna nan muna ladabi da biyayya bisa gare ta tun da farawa na an kai.
Ta masu kallon mu da sauraro, kada ku manta firar take zuwa muku kai tsaye a wannan tasha ta IMS Online TV, inda muka tattauna akan shugabanci na gari tare da Alhaji Hashimu Ɗankadi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, mu nisa mu sha ruwa lafiya.
Ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.
Barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Yanzu kuma hirar za ta soma. Game da janareton da kace ka bayar a masallatai.
Ta.
To ai mun ji gwamna ya ba da sololi a sa a masallatai.
Eh, to, ban musu mai girma gwamna ya sa a sama masallatai sololi. Ban musu haka nan. Saboda mai girma gwamna shi, ina son in yi miki nuni da mai girma gwamna shi mutum na wanda adda kishi ga zuciya tai ta al'ummar jihar Kebbi. Ban musun ya ba da waɗannan abubuwa na aje a sa masallatai sololi, amma mu ba su kawo ga masallatayen unguwannin mu ba, don ba mu gani ba. Saboda masallaci na nan laɓin gidanmu, katanga ta guda ga gidanmu, masallacin Malam Gani bai da sola. Masallaci na nan na lokon Yankula kusa ga lokon gidana yake, bai da sola. Masallaci na nan na Gada bai da sola. Masallaci na nan na Illela yayi kusa ga gidan su ma wani wanda aka ganin wani abu na ga mai girma gona. Yana nan bai da sola, cikin duhu suka sallah.
To, la'akari da gwamnati yanzu ta shekara 2 bisa karagar mulki, ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, wani gehe in mun ka riƙa wani gehe za mu ce i ta yi ƙoƙari. Wani gehe kuma in mun ka koma wani gehe sai mu ga abin bai yi ba. Abin da ya sa ni ce in mun ka koma wani gehe, in mutum ga kowane irin abu na rayuwa ka wa shugaba adalci. To in muka koma ga irin ƙoƙarin da shi Dr. Nasiru Idris ka yi, haga wani gehe musamman ni, saboda ya ƙawata muna wallahi mayankanmu awa in ka tai awa ka tai mayanka Saudiya. To waɗannan abubuwa daga damuna garai, don akwai abubuwan daga damuna waɗanda yin wannan mayanka da ya muna ya dushe komi. In ka shiga mayanka abatuwa ta Birnin Kebbi Local Government yanzu ga ta Gandun Bulasa, in ka ga yadda Dr. Nasiru Idris ya maishe ta, sai ka tsaya ka kalla. To wannan abin da ya yi ya sami wani abubuwa ga rai waɗanda duk abin da a ƙorafi na, saboda da na ɗo wani fushi na irin abubuwan da nika yi ƙashin kai na don in kama a kama. Har na ce ni na aje wannan abu, amma saboda ɗaya wannan aikin da ya yi na koma dawowa. Da na aza ƙawata amma na koma maisuwa.
Gashi wata sabuwar tafiya ta ɓullo a jihar Kebbi. Me za ka ce a kanta?
Wata sabuwar tahiya kuma? To, malama, ina so in tambaye ki ko kuma ke min tambaya bai kamata in tambaye ki ba. Mutum na kana da ɗakinka da katifarka da komi da kushin kushin ɗinka.
Ka sa kayan kallon ka, ka yi komi, shin kana yadda kuma gashi an saka ruwa na sama. To kana yadda ka hita ka ta yin wani ɗaki kuma ana ruwa? To shi awa ga tahiya. Shi awa ga sabuwar tahiya. Ke gane ya malama, mutum ba zai bar ɗaki ne ba, kana kwance lahiya lau, kana komi da komi, ba ka da wata damuwa. To sai dai a ce ma ka hito ka tai a kama a yi wani ɗaki, kuma ga ruwan sama ga iska. Kai kaka to, kai don kana ɗaya ɗan kayan wahala. Ba ga malama wannan kaga tahiya mu ba mu kodo ba mu wannan labari mu bai ko cikin labarin da muka saurari, saboda mun san abin da aka ce ma ga tahiya. Iyaka dai mu abin da an matsalar da nan wadda muka son mai girma gwamna ya gano. Mun wahala, mun wahala, waɗanda ake dai su gwada ma mai girma gwamna su haskaka wahalar da mun sai sun haƙi don kan mu ci gaba. Shi dai na a matsalar gaba wani abu ba. Mun wahala, mun sa abin mu abina nisa. Ko cikin waɗin mu a ta adiba a gani zan gwada abubuwa, wallahi rijiyoyi daban-daban waɗanda ba da gwamnati ba, ni abina. Kuma yanzu in suka lalace mutanen da ni wasu ni suka iske in gyara musu. Saboda ɗaya mu yi ƙoƙari mu ciyar da wuraren mu gaba. Yasa haka. To duk irin haka kaga ya kamata gwamnati ta yi la'akari da mai yin haka nan ta kama mai ita ma. To sai ya zan wagga tahiya ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wasu na nan waɗanda sun kaɗan yi muna labule gare ta, ko mun so mu iso sun kare lalurar. Ai yanzu haka ba abin da nika so, son ɗaya nika Allah Ubangiji shiga mani da shi face to face. In gaya mai ga abin da, saboda na san shi tun ina haka ina sai da nama bakin makera gano lokacin tun yana goya littafai ne bayan mashin, na san shi ya sani. Ba sani ne abba iyaka yanzu wata dama ta da Allah ya kawo. Sai mun ka samu wasu sun kai muna labule ga wannan tahiyar. Shi ɗaya na yassa. Don haka kuma muna nan muna biya, muna nan muna fafutuka, mun san in Allah ya yarda in dai ana zuwa ruwa bari akai insha Allah.
Ta masu kallon mu da sauraro, duka-duka anan muka kawo ƙarshen shirin na Kukan Kurciya, inda muka tattauna akan shugabanci na gari tare da Alhaji Hashimu Ɗankadi. A madadin hukumar gudanarwa ta MS Online TV, ni Aisha Usman da na gabatar nake cewa assalamu alaikum.
Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service Birnin Kebbi ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.